Idan ba kidnapper zan koma ba, Allah ya tsine mini. To, ka nemi halalinka, rana tsaka an zo an ce sun tashi daga aiki, sun zama takardun banza, sai mu koma barayi.
Rikici ya ƙara barkewa a arewacin Najeriya sakamakon canjin waɗannan sababbin kuɗin da gwamnatin ƙasar ta yi. Yanzu haka dai babban bankin ƙasar Najeriya ya bayyana ma al'umma cewa lalle kuwa idan har aka kai 31 ga wata, to tsofaffin kuɗin da aka yi shekara da shekaru ana amfani da su, to tabbas za su zama shara. Duk da yake mun hangi wata ma'aikaciya daga bankin na CBN tana ƙarawa mutane bayani. To a cikin wannan labarin za mu zo muku da hujjoji da rahotanni na musamman dangane da canjin kuɗi da kuma matsalolin da ta haifar. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu mai suna Fitilar Kannywood, to ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Wato canjin kuɗin da ake yi a da aka yi, wato babban bankin Najeriya da ya canza kuɗin Najeriya, inda gwamnatin Najeriya ta goyi bayan yin hakan. Sai dai kuwa a gefen talakawa akwai matsaloli, domin kuwa talakawa da yawa ne suka koka akan wannan lamarin na canjin kuɗi, inda wasu su da dama suka nuna damuwarsu sakamakon cewa lalle ba su da wata mu'amala da ta wuce ta kuɗi, kuma gashi an canza kuɗin, inda suka ce ko banki ka je again kuma za a ƙara baka tsofaffin kuɗi. Gashi kuma wa'adin da babban bankin ƙasar ya saka ya kusan ƙarewa. Duk da yake an hange wasu sababbin kuɗi na yawo a cikin arewacin na Najeriya, amma sai dai rahotanni sun nuna cewa ba sababbin kuɗin da ke yawo ba su wadata ba, domin kuwa idan ka ciro ₦100,000 a banki, za a baka sababbi ne 10,000, a baka tsofaffin 90,000, wanda alama ce ta nuna cewa waɗannan kuɗin ba su wadatu ba a arewacin Najeriya. Sai dai duk cece kucin da ake yi yanzu haka a arewacin Najeriya kawai ake yin sa, domin kuwa ba mu ga 'yan kudu ba, wato irin jihohin Inyamurai da Yarbawa sun fito suna wannan cece kuce. Wanda kake gani a social media zaka tare da ɗan arewa ne, kasancewa can kudun kuɗaɗen sun wadatu 100%, saɓanin nan arewacin Najeriya. Kuma daman sanin kowa ne duk abin da zai zo na ci gaba a Najeriya, wasu sun zargi cewa yakan fara ne a kudu. Ga dai kaɗan daga cikin rikice-rikicen da ake fama da shi a arewacin Najeriya kan maganar canjin kuɗi.
Game da cewa mene wai kuɗi sun expire idan aka kai 31 ga wata. In dai gwamnati ba za ta ɗaga ƙafa ba, to mu ma za mu ɗauki mataki, kuma za mu ba ta.
Dalili da haka ne har wasu suka nemi CBN ta yi musu bayani akan yadda za a yi da mutanen karkara, domin sun fahimci cewa duk abubuwan da ka faruwa suna faruwa ne a arewacin Najeriya, kuma ko a arewacin Najeriya a karkara, kasancewa cewa har yanzu kamar wanda muka rera muku a baya, babu wani Inyamuri ko Ibo ko kuma Bayarbe wanda ya fito yana kokawa kan lamarin canjin kuɗin, domin kuwa su a yankunan su kuɗin sun wadatu, sabanin yankunan arewacin Najeriya wanda hawa suke zargin cewa akwai kabilanci a ciki domin kawai a talauta arewacin Najeriya. Wannan ba faɗan mu bace, faɗa ce wadda ke yawo a cikin social media daban-daban. Ga ma kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a wurin taron da babban bankin CBN na Najeriya yau ya aika wakilansa don su wasa ma al'umma da kansu.
Ya sa muka fito mu sanar da ku cewa ba mu fa da tabbacin cewa za a ƙara wannan lokaci. A taimaka a kai wa'annan kuɗaɗe don Allah.
Rikicin dai sai ƙara barkewa yake yi, domin a kafar TikTok kana ganin irin yadda abubuwa ke ta gudana. Wannan bawan Allah ma fitowa ya yi alƙawalin cewa idan har ba a canza masa kuɗinsa ₦350,000 ba, to tabbaci zai koma ɗan bandit.
Wallahi ɓarawo, na rantse da Allah sai na, idan ba kidnapper zan koma ba, Allah ya tsine mini. To, ka nemi halalinka, rana tsaka an zo an ce sun tashi daga aiki.
To madalla, da wannan rahoton muka zo ƙarshen wannan shirin namu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lahiya.